Masu sauraron mu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku cewa ƙasar Najeriya za ta rage lantarkin da take baiwa Jamhuriyar Nijar da ƙasar Benin da kuma ƙasar Togo. Tirƙashi. Ko menene dalilin da ya sa gwamnatin Najeriya ta yanke shawarar rage wutar lantarki da take baiwa ƙasashen makwabta bayan ƙulla yarjejeniya? Masu sauraron mu, ku gyara zama, sannan ku biyo mu sannan hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji dalilin da gwamnatin Najeriya ta bayyana wanda ya sa take buƙatar ta rage wutar lantarkin da take baiwa waɗannan ƙasashe na makwabta. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ka dinga samun dukkanin shirye-shiryenmu da labaranmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To, ga cikakken rahoton. Hukumar kula da wutar lantarki ta Najeriya NERC ta umarci kamfanin samar da wutar lantarki na ƙasar da ya rage lantarkin da yake baiwa ƙasashen makwabta domin bunƙasa samar da wutar lantarki a cikin gida. A cikin wata takardar umarni da hukumar ta ce ta fitar a ranar Juma'ar da ta gabata, ta ce tsarin da kamfanin samar da wutar lantarki ga ƙasashen ƙetare ke bi a hali yanzu ya jawo jefa 'yan Najeriya cikin wahala. Hukumar ta ƙayyade cewa kashi 6 ne cikin 100 na wutar da ake samarwa ne kawai za a fitar da su ƙasashen ƙetare na tsawon watanni 6 masu zuwa daga ranar 1 ga watan Mayu. Akwai yarjejeniyoyi da Najeriya ta kulla da samar da wutar lantarki ga ƙasashen Afirka da ke makwabta da ita. Ana yawan samun katsewar wutar lantarki a Najeriya saboda ƙarancin wutar, amma abin ya ƙara ƙamari a 'yan kwanakin nan. A baya bayanan ne kamfanonin samar da wutar lantarki suka ƙara kuɗin lantarki ga wasu kwastomomin cikin gida da ke samun wutar lantarki na tsawon sa'o'i 20 a kullum. To masu sauraron, wannan shine dalilin da Najeriya ta bayyana a matsayin abin da ya sa ta rage yawan wutar lantarkin da take baiwa ƙasashen makwabta bayan an kulla yarjejeniya. Fatanmu da burinmu shine gwamnatin Najeriya ta iya bakin ƙoƙarinta wajen samar da isasshen wutar lantarki yadda za ta baiwa waɗannan ƙasashen makwabta waɗanda aka kulla yarjejeniya da su na za a dinga sayan musu da cikakkiyar wuta. Kuma muna fata za a iya bakin ƙoƙari a samar da isasshiyar wutar lantarkin da za ta isha al'ummar Najeriya da kuma ƙasashen makwabta da ake ba su. Muna godiya a gare ku masu sauraron mu da kuke ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu. Muna kuma godiya a gare ku. Haka zalika muna dakon jin ra'ayoyinku a ɓangaren comment akan irin dukkanin labarai da rahotanni da muke kawo muku a wannan tasha tamu. Kuma muna buƙata ku taimaka ku dinga yi mana sharing ɗin wannan bidiyo namu zuwa wasu guraren na daban. Mun gode, bisalam.